كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. درسي نتلاتين دا uku ko a karatun littafin Ikhtisaru Ulumil Hadith, wallafar Alhafiz Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala. A yau muna 9 ga watan Safar miladi, hijira 1445, daidai da 25 ga watan 8 miladiya 2023. Za mu tashi an nau'u thalithu wal 20, nau'i na 23. Wannan nau'i na 23 yana ɗaya daga cikin manya-manyan ɓangaruruwa na ilimin hadisi. Ga ɗalibin ilimin hadisi, kusan ma ba za ka iya hukunta hadisi ba cewa mai rauni ne ko marar rauni sai kana da ilimi game da wannan, wanda ya shahi babi na ilimin aljarhu wa ta'dil, ilimin yabo da fallasa, wanda wannan ilimi yana daga cikin ni'imomin Allah akan wannan al'umma din, ta yadda ba a karɓan labaru sai in an amince da waɗanda ke rawaito su. Haka kuma ba a karɓan shaidu sai na wanda aka amince da shi. To haka ba a karɓan hadisi da mutum ya rawaito sai an yarda da shi. Da haka mala ya ce ma'rifatu man tuqbalu riwayatuhu, sanin wane ne wanda ake karɓar riwayar shi, wane ne daga cikin mutane waɗanda in suka yi riwaya za a karɓi riwayarsu, wa man la tuqbalu, da kuma waɗanda ba a karɓar riwayarsu. Waɗanda ba a karɓar riwayarsu, abu biyu ne ke sa ba a karɓar riwayarsu. Ko dai an soki addinin mutum, adalcin shi bai tabbata ba, ko an soke adalcin ko bai tabbata ba. Akwai bambanci tsakanin maganganun guda biyu ko? Akwai wanda an soke adalcin shi, wato an san ko wane ne, an hukunta cewa mai ba adili ba ne, ko wanda ba a ma san wane ne ba balle adalcin shi ya tabbata. An fahimci wannan? Wannan ɓangare na farko kenan, ɓangaren addini. Ko kuma wanda an soki har da shi ne, har da shi ce aka suka, an yadda da yana da addini, amma ɓangaren har da kiyaye ababe da rawaito su yadda ya kamata ya samu matsala. To waɗannan ababe guda biyu suke sa ba a karɓan riwayar mutum, ko dai adalcin shi bai tabbata ba, ko kuma ya zamanto ba ya da harda da kiyaye ababe yadda ya kamata ya hardace su ya kiyaye su. Wa bayanul jarhi wa ta'dil, da kuma bayanin aljarh. Da aka ce aljarhu shine fallasa mutum, aibata shi, sukar shi, aibata mutum da sukar shi, a soki mutum ko addinin shi a ce fasiki ne, misali makaryaci ne, ko ɗan bid'a ne, ko ɗan giya ne, ko mazinaci ne. Wannan jarhi a babin mai addini. Ko a soke shi a ɓangaren har da shi, a ce wani sayyi'ul hifz, har da shi lalatatta ce, ko mughaffal, gafalalle ne, bai mai da hankali ga abubuwa, ko kuma kathirul auham, yana yawan wahami. Wannan duka babi ne na mai aljarh. Wa ta'dil, da babin hukunta adalcin mutum, a ce mutumin an yabe shi adili ne, a ce yana da addini, yana da harda, ko abin da ya kama da haka. Malam Ibn Kasir sai ce al-maqbulu, wanda ake karɓan hadisin shi, Shine as-siqatu dabitu lima yarwihi. As-siqa amintacce, ad-dabitu wanda ya kiyaye, lima yarwihi abin da yake rawaitowa, abin da yake rawaitowa ya hardace shi, ya kiyaye shi. Dabt iri nawa gare mu? Har da iri nawa gare mu? Biyu. Ko dai har da a ƙirji, a zuciya da ƙwaƙwalwa, ko kuma har da ta ka rubuce abu a littafin ka, ka tsare littafin, kada wani ya ƙara ma wani abu ko ya rage ma wani abu a ciki. An fahimci wannan? Nan da malai ce al-maqbul, yana magana kan mutlaqu al-qabul, kawai wanda ake karɓar riwayar shi. Ya sha bamban da al-maqbul idan ka zo kana karanta Taqribut Tahdhib na Ibn Hajar, kar ka game ababen ba guda ba ne. Wannan ana magana ne kawai wa ake karɓar riwayar shi, waye ba a karɓar riwayar shi. To malam zai yi hoshin baki game da wane ne as-siqa ad-dabitu lima yarwi, sai ce wa huwa, shine mutumin da al-muslimu, musulmi ne. Ba a taɓa hukunta mutum a ce mutumin kirki ne sai yana zan me? Musulmi. Babu kahiri mutumin kirki a duniya, saboda in ya gyara ma ko ya yi ma kirki to ya bata da Allah. To me yawan hannun kai ya gyara maka? Babu fa'ida. Sai ya zagana daga cikin jahilcin waɗansu musulmai su ce kai wani duk da kahiri ne mutumin kirki ne, duk da su kirkin da suke nuhi wai yana da kyakkyawan mu'amala. Ina, tun da bai kyautata mu'amala da Allah ba, me ya fa'idar dan ya kyautata mu'amala da kai? Wannan sharaɗin a yaushe ake sharɗanta shi? In mutum ya zo zai ba da hadisi, ba a karɓar hadisin sai ya zan me? Musulmi. Idan musulmi ne a da sai ya yi ridda, sai ya zo ya ce lokacin yana musulmi ya taɓa har da ce hadisi zai bayar, sai mu ce me? La yuqbalu, ba a karɓa. Saboda yanzu ba mu yadda da kai ba, ta yiwu za ka samu wani abun da ba gaskiya ba cikin musuluncin. Amma in yana kahiri, ana karatu ya sallamo, ana ba da hadisi, ya ce a yi min wuri, sai mu ce ku matsa mai ya zauna ya saurara. Ba a hana kahiri tahammulul hadis, ya karɓi hadisi, don ta yiwu a lokacin ma zai ji hadisin ya musulunta. Da haka abin da mutum ya rawaito ko abin da ya hardace kai, abin da mutum ya hardace yana kahiri, za a ba shi damar ya zo ya karɓa ya hardace, amma baya riwayar shi sai ya musulunta. In ya musulunta ya zo ya rawaito muna abin da ya shi a lokacin yana kahiri, to wannan za mu karɓa. Akwai misalai akan wannan aiko, mun saba ba da misali kamar wa? Hadisin Jubair ibn Mut'im radiyallahu anhu, wanda ya ji annabi yana karanta at-tur a lokacin bai musulunta ba, a sallan magariba ya ji annabi yana karanta wat-tur a cikin sallan magariba. Bayan ya musulunta ya rawaito hadisin kuma malamai suka karɓa. An fahimci wannan? Kenan zama musulmi sharaɗi ne na karɓan hadisi. Ba a karɓan hadisin duk wanda ba musulmi ba. Al'aqilu, mai hankali. A ƙarƙashin mara hankali akwai mutane daban-daban. Al'aql, kaga yaro ƙarami duk da ba majnuni ba ne, ko yaro ƙarami mahaukaci ne? Ba mahaukaci ba ne, amma kun bai da al'aqlu, bai da hankalin tantance ababe. Shi yasa malamai suka ce ba a karɓan hadisin mutum sai ya zamanto al'aqil albaligh, sai ya balaga, kamar yadda malam zai kawo shi. Al'aqil ya zamanto mai hankali ne, ba mahaukaci ba, saboda mahaukaci asulan bai san abin da yake yi ba. Sai ya zagon lokaci in kuna hira da mahaukaci sai ga yana kasata ɗin suna sote, kuna cikin wata magana sai ka ji ya ɓera ya shiga wani abu, yana can kuma fi kulli wadin yahimuna, ko ina shiga suke da ita. To kaga wannan ba a riwayar hadisi da gare shi. Albaligh ya zamanto baligi, yaro ƙarami ba a karɓan hadisin shi. Wannan a lokacin mai ada'i, in ya zo ba da hadisin yana yaro ba za a karɓa ba. Amma in ya girma ya balaga, in ya ce lokacin ina yaro na ji hadisi kaza da kaza, kuma ya hardace hadisin daidai, to za a karɓa.
An fahimci wannan? Saliman min asbabil fisq, kuma mutum ya zamanto ya kuɓuta daga sabubban fasikanci, sabubba na fasikanci. Me sabubban fasikanci? Suna da yawa. Kamar misali mutumin da sahibu kabiratin, yana an san shi da manya-manyan zunubai, misali makareci ne ko mazinaci ne ko an san shi dan caca ne, to waɗannan duk ba a karɓan hadisinsu sai sun tuba. An fahimci wannan? Wanda shi makaryaci, waɗansu malamai suna da zahi akan lamarin shi, suka ce ko ya tuba za a karɓi addinin shi, amma hadisi dai an gama da shi, dan ta yi tuban ma wata sabuwar ƙarya ce ita ma. Yawwa, da ya ce ya tuba ta yi shi ma wata ƙarya ce. Mutum da ya kuɓuta daga sabubba na alfisk. Sukan ce alfisk shine mutumin da yake cakuduwa da kaba'ir. An fahimta? Ko kuma yana dawwama kan saga'ir. Wani ƙaramin zunubi ne amma yana dawwama a kan shi, ya ƙi bari. To wannan ba a karɓar riwayar shi. Wa khawarimil muru'a, da ababen da suke keta mutunci. Ha? Khawarimul muru'a, al muru'a ita ce mutunci. To akwai wanda suke keta mutunci, su yaga maka mutuncinka. To khawarimul muru'a, al-Imam Shaukani cikin Irshadul Fuhul yake cewa khawarimul muru'a iri biyu ne. Yace akwai khawarimul muru'a wanda suke shari'iyya, shari'a ce ta nuna yin su rashin mutunci ne. An fahimta? To irin waɗannan suna da tasiri wajen adalcin mutum. Da haka wanda duk a shar'ance mutuncin shi ya zube, ba a karɓar riwaya wajen shi. Amma khawarimul muru'a al'adiyya, na al'ada, to waɗannan sun sha bamban daga gari zuwa gari da lokaci zuwa lokaci, daga gari zuwa gari, lokaci zuwa lokaci. Za ka iya zuwa wani gari abin da Allah yi wanda yake zubar da mutunci a wannan garin, a wani gari kun ba laihi ba ne. Na taɓa ba ku kissar mutumin da yake ce min su a garinsu liman bai hawan, a'a, liman bai hawan moto a garinsu. Kana liman ɗin ka hau moto, amma kuma za ka yi hawan jaki. A wannan tufka da warwara. To su haka ɗabi'ar garinsu take. Ganin ake moto harka ce ta gayu, harka ce ta nuna isa da kwalisa da rishin mutunci da rishin kunya. Yawa, amma sai liman ya hau jakin shi ya zo masallaci, ba matsala ba ne, saboda wannan manya suna hawa. To kaga yanzu wannan al'adar in ka ɗauko ta ka kata nan, za ka ga ba guda ba ne. Ko ruhe kai, akwai wuraren da hula ake ruhe kai da waɗansu kuma rawani suke yi. Akwai wuraren da kai yawo baka da hula rashin mutunci ne. Akwai wuraren da kuma liman yana huɗu ba bai da hula, bai da rawani, kuma lahiya launi. Su al'adar su haka ce. Za ka ga liman ya zo masallacin juma'a ko yana muhadara, ko yanzu wani Allah za ku rinka gamuwa, kuna gamuwa da irin waɗannan a kafofin sadarwa. Ga liman ne yana muhadara amma kan shi ba komai. Amma waɗansu wuraren liman ko shigowa ya masallaci bai da hula, to daga yadda mutane ke kallon shi zai gane bai zo da hula ba, ko kuma wani ya cire tashi ya bashi. To waɗannan abubuwan da suke da alaƙa da me? Da al'ada. Duk da yake asali ruhe kai al'ada ce ta musulmai. Al-Imam Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah cikin Tamamul Minna yake cewa bai gudana al'adar musulmai ba yawo babu komi saman kai. Wannan ya shigo ƙasashen musulmai ne lokacin da al-Ifranj suka shiga cikin musulmai, turanci ya ratso musulmai. An fahimci wannan? Ko mutum ya rinka tahiya bisa hanya yana cin abinci. Yanzu ga wannan a ƙasashen mai daga cikin khawarimul muru'a, ka haɗu da liman ya auno tiya aya, ya riƙe rabi a hannu, rabi kuma yana kora a baki, ko ya so kararrake ya sa rabi a hamata, rabi kuma yana kwalɗa a tsakiyar kasuwa yana tahiya. Wannan ya daga cikin khawarimul muru'a. Wanda sahihiyar magana, in dai mutum baya da khawarimul muru'a na addini, In yayi na al'ada ana iya karɓan hadisin shi. Wannan ita ce sahihiyar magana. Kamar yanzu misali, daga cikin magabata akwai wanda ya ƙi karɓan hadisin wani. Aka ce saboda me? Yace ra'aituhu yarkabul birzaun, yace ya gan shi saman wata dabba. Kamar ka ce ban karɓan hadisin wani saboda na gan shi kan alfadari misali. Kawai wannan ne dalilin da yasa ce bai karɓan hadisin shi. To kaga irin wannan sai ya zamanto wani lokaci akwai nau'i na tsanantawa a ciki. Wa an yakuna ma'a dhalika mutayaqqizan ghayra mughaffalin, tare da duk waɗannan ababe kuma ya zamanto mutayaqqizan, mutum ne wanda yake a faɗake. Me faɗaka? Shi da zamanto baka da rabkanuwa. In an zo ana lamari, kakan tattaro hankalinka gaba ɗaya a gare shi, kana natsuwa ka mai da hankali kan abu, ba ka bari kai sakaci. To wannan shi ake ce ma al-yaqaza. Ha, kamar irin a ce wani da ido ɗaya yake ko kwana yake da ido ɗaya yake yi, saboda bai da gafala, bai sakaci. An gane? Yawa, to irin wannan za ka ga irin su Yahya ibn Ma'in in sun zo a majalisi suna kallo wa yake gengedi, wa yake barci, waye ana karatu yana surutu, waye ana darasi ya tashi ya hita, an karanta hadisai biyar babu shi nan, duk suna kallo. An fahimci wannan? Sannan kuma hafizan in haddatha min hifdhihi, yana harda cewa mai harda ne in yazo yana ba da hadisi daga harda. Kamar in harda cewa yazo yana bayarwa, To za ga ya kawo hadisin yadda ake so. Fahiman in haddasa alal ma'ana, in kuma ya zo yana riwayar hadisi da ma'ana, to yana da fahimtar yadda ake yi, ya san kalmomin da zai yi aiki da su wanda za su bayar da ma'anar hadisin da yake ga rawaitowa. To wannan shi ne wanda ake karɓan hadisin shi. Sai ya ce fa in ikhtalla shartun mimma dhakarna ruddat riwayatuhu. Idan marwaici ya samu gargada, ikhtalla shine an samu matsala. Idan aka samu gargada a sharaɗi ɗaya daga cikin sharuɗan da muka gayi a nan, to ruddat riwayatuhu, za a yi watsi da riwayar shi, ba za a karɓa ba. Za a yi watsi da riwayar shi, ba za a karɓa ba. Malai ce wa tathbutu adalatu rawi باشتهاره بالخير والثناء الجميل عليه أو بتعديل الأئمة أو اثنين منهم أو واحد على الصحيح ولو بروايته عنه في قول. Nan malam zai tattauna to ya za mu yi mu gane wani adili ne, yaya adalcin mutum yake tabbatuwa. Na ɗaya, tathbutu adalatu rawi bi ishtiharihi bil khair. Adalcin marwaici yana tabbatuwa in ya shahara da alheri, ya shahara tsakanin mutane, an san shi da alheri, wasana'il jamili alaihi, da kuma kyaukyawan yabon da mutane ke mai. Duk wanda aka ambace aka yi tsaci kai wani masha Allah, wani mutumin kirki ne, a wani mun san shi da alheri, kowa ya san wannan, ya yaɗu ya fantsama a cikin al'umma, to shi kenan intaha. Me dalili akan wannan? Saboda hadisin annabi da yake cewa antum shuhada'ullahi ala al-ard, ku ne shaidun Allah a doron ƙasa. Wanda duk kaga mutanen kirki suna tayabon shi, to wannan ya nuna mutumin kirki ne. Yanzu da ni da kai ba mu taɓa haɗuwa da Imamu Malik ba, amma da an kira Imamu Malik kasan mutumin alheri ne, saboda mai ishtahara bi zalik, ya shahara. Imamu Ahmad, Imamu Shafi'i, misali daga cikin tabi'ai irin su al-Imamu Zuhri, misali irin Sa'id ibn al-Musayyab, ishtaharu bil khair wa thana'il jamil. In kayo kasa irin su Abdullahi ibn al-Mubarak, ishtaharu bil khair wa thana'il jamil. An gane? To irin wannan mutumin in ka soke shi, to kai ne za ka samu matsala. An fahimci wannan? Al-Imam Ibn Abdul Barr a cikin Jami'u Bayan al-Ilmi wa Fadlihi yake cewa malamai kansu ya haɗu sun yi ittifaki kan cewa duk wanda ya shahara da alheri To ba a lura da jarhin da za ka yi mai, sai ko in za ka kawo wata hujja yankakka wadda babu shakku a kanta, wanda samun irin wannan hujjar kuma akan irin wannan mutum abu ne wanda kusan za ka ce ba zai yiwu ba. Misali, mutum ne a ce duk al'ummar musulmai mutanen kirkinta sun sallama mai, sai kai kadai ka ce muna mutumin banza ne. Zai yi wahala a ce kuma maganar ka ta tabbata, zai yi wahala. Amma na isa mutunan da mutum ɗaya biyu sun yabe shi ko mutum uku, amma kai ka san waɗansu ababe miyagu a kan shi, amma ba wanda duniya ta karɓi shuhurar shi da alherin shi ba. Yanzu kawai yau sai mu tashi ka ce wani Ibn Baz ba mutumin ƙwarai ba ne, a sai mu ce al'aksu huwa sahih, kai ɗin ne ba mutumin ƙwarai ba. Akwai malaman da sukar suna tabbatar wa al'umma cewa kai mutumin banza ne. Mu ji kana sukar a Sheikh al'allama Ibn Baz ko a Sheikh Salih al-Fauzan ko a Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymin da wanda suke kama da wannan, irinsu a Sheikh Muqbil. To sukar irin waɗannan na nuna cewa me kai ɗin ne ba na ƙure ba, saboda rijalun ishtaharu bil khairi was sana aljamil, sun shahara da alheri, an san su da ilmantarwa da karantarwa da yiko da sunna da yada addini da sauransu. To hanya ta ɗaya kenan ko au bi ta'dilil a'imma, ko malamai su hukunta cewa wani adili ne. Nan al'a'imma fi sha'an, ba in tasha ba ne za a nema su ba da shaidu, a malamai a fannin. Shi yasa wanda ya san ilimin hadisi zai ga shirman mutane a yau da yawa. Mutum ne ya zo yana yankan harci amma yana jarhin malamai, baya da alaka da ilimi ta kusa ko ta nesa, zai ce malam wani jahili ne. Ko irin 'yan Facebook ɗin nan, 'yan social media, malami ya yi muhadara awa ɗaya cike da gwalagwalai na ilimi, sai ya zo ya rubuta jahilin banza. Kaga waɗannan shirmammu ne, ba aiki da maganarsu. Amma in a imma malamai, a imma wanda suka san me ilimi, suka san me aljarh, suka san me at-ta'dil, suka ce wani mutumin banza ne, ko suka ce wani mutumin kirki ne, ko suka ce wani malami ne, ko suka ce wani jahili ne a fanni kaza, to za a aiki da maganarsu. Saboda me dalili akan wannan? Allah ya ce shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilm. Malamai na zama shaidu kan juna. Ai saboda Allah yana karɓan shaidun malamai yasa ya kafa su shaidu a tauhidin shi. To suka zama shaidu a tauhidi, balle akan hukunci kan mutane. An fahimci wannan? Aw ithnaini minhum, ko kuwa mutum ne aka samu malamai biyu kawai suka yabe shi, malamai biyu suka yabe shi daga cikin malaman da ahlul fanni ne, to shi ma za mu karɓi hadisin shi. Aw wahidin ala sahih, ko koda mutum guda ne amma ala sahih. Me yasa aka ce ana karɓan ta mutum biyu? Me dalili akan wannan? Allah ya ce wa ashidu zawai adlin minkum. Lokacin da za a ce wane mutumin kirki ne, shaidu ne kuke bayarwa. Shaidu kuma ana karɓar na mutum nawa? Mutum biyu. To shi yasa sai aka yi saɓani, to in mutum guda ne ya ce wane mutumin kirki ne ba, sauran suka ce a shaidu ne, shaidu in ba samu mutum biyu ba ba za a karɓa. Wannan suka ce a shaidu ne ta wani ɓangare, labari ne ta wani ɓangare. Labari kuma ko mutum guda ya kawo, in dai adili ne za a karɓa. In ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, in ba fasiki ba ne fa za a karɓa. An fahimci wannan? Yace walau bi riwayatihi anhu fi qawlin, ko da riwaya yayi daga wannan mutuma. Amma malai ce fi qawlin, a wani qawli. Wannan in gani akwai wata gabar da ina tsammanin in za ta zo gaba.
Akwai wata gabar da yake kai, ita ce nake son duba. In tana gaba ba sai mun yi bayani a nan ba, sai mu jinkirta shi. In ba ta nan kuma shi kenan. Tayyib, almuhim ya ce walau bi riwayatihi anhu fi qawlin, ba ya ce ana karɓan ta'adilin mutum ko da guda ɗaya ba ne. To karɓan ta'adilin mutum guda da ya ce ana karɓan shi, sai ya ce walau bi riwayatihi anhu, ko da shi wannan mutumin gudan ya yi riwaya ne daga wannan mutum guda ɗin wanda ya kamata ya addala shi, sai ya zamanto kuma shi ne ya riwaya daga gare shi. Misali, malami ne ba wanda ya ce mutumin kirki ne, kai sai kai riwaya daga gare shi, sai ka ce kuma adili ne. Za a karɓa ko ba za a karɓa ba? Za a karɓa ko ba za a karɓa ba? Nan ne tattaunawa ta take, saboda akwai matsalolin da ke iya gittowa akan wannan matsalar. Misali, da wani salo ka gai wannan? Misali, ka zo ka ce haddasa ni thiqa, amintaccen na ya bani labari. To tana iya yiwuwa a wajen ka yake amintacce, amma a wajen sauran mutane fa ba amintacce ba ne. To saboda wannan illar ne yake cewa, shi yasa na Sheikh Muqbil yake cewa ala sahihi la ala sahihi annahu idza addalahu wahidun qubila, amma idza rawa anhu wa wathaqahu fa innahu yatawaqqafu fihi. Idan kai riwaya daga mutum kuma kace amintacce ne, to za a yi tawaqqufi, ba za a karɓa ba. Saboda me? Li'annahu yahtamilu an yakuna thiqatan indahu da'ifan inda ghairihi. Amma idza wathaqahu wahidun ghayra man rawa anhu fayuqbalu. An fahimci wannan? Idan kai riwaya daga mutum ba wanda ya yabe shi sai kai, kuma kace muna amintacce ne, to ba za mu karɓa ba, za mu yi tawaqqufi. Dan tana iya yiwuwa a wajen ka ne yake adili, a wajen waninka kuma me ba adili ba ne. Wannan kaɗai bai isa. Shi yasa malamai suke tattauna, misali mutum ne ya zo, da ya zo riwayar hadisi sai ce haddasa ni siƙa, amintacce ya bani labari. Waye wannan amintaccen? Misali yanzu hatta malaman da kusa akwai malaman da ake cewa sai kace an gayyi a tarjuma shi ce la yarwi illa an thiqa, bai riwaya in ba daga amintaccen mutum ba, ko wannan bai isa. Saboda kusan galibin waɗanda aka gayi wannan game da su, in ma bai zama dukkansu ba, sai ka isko sun yi riwaya daga waɗansu da'ifai. Ɗauki Abdulkarim Ibnu Abil Mukhariq, Imam Malik ya yi riwaya daga gare shi, mutum ne kuma wanda ba a karɓan hadisin shi. Har mutane suka yi mamaki, wai ya aka yi Imam Malik ya yi riwaya daga wannan? Aka zo aka ce wai ina kai ina riwaya daga wane? Ya ce gharrani mukthuhu fil masjid, marairaicewa shi a masallaci ce ta rudan, zan gan shi a masallaci sukukuku da khushu'i, sai na yi tsammanin mutumin kirki ne. A wata riwaya ce gharrani tawafuhu kasratu tawafi, yawan tawafin shi ne ya ruda, zan gan shi kan ta tawafi ta yawan ibada. Al-imamu Shafi'i, ɗaya daga cikin malaman shi da yake riwaya daga gare su, yakan ce amintacce ne, a yayin da al'imamun Nasa'i ya sanya cikin arkanul kadhib, cikin rukunan ƙarya, tare da cewa al'imamu Shafi'i a wajen shi wannan mutumin mine ne? Siƙa. Wani daga cikin ruwat wanda ake ce Ma'amir ibn Salih, Imamu Ahmad da ya riwaya daga gare shi, da Yahya ibn Ma'in ya jiya ya ce junna Ahmad ibn Hanbal, Ce yana ganin matsala ta faru ga Imam Ahmad. Ce matsala ta samu, ya za a ce Imam Ahmad ya riwaya, tare da cewa Imam Ahmad yana daga cikin waɗanda ake cewa la yarwi illa an thiqa. Haka irin su Abdurrahman bin Mahdi, haka irin su Shu'ba ibn al-Hajjaj al-Wasiti. Shi da kanshi shi yake cewa yana riwaya daga inda ba ingantattu bane, tunda in ba haka ba to ya za su yi su gane hadisan da suka inganta da wanda ba su inganta ba? An fahimci wannan? Da haka dai dan mutum ya yi riwaya daga malami kawai ya ce siƙa ne, to wannan malamai ba su sallama, suna tawakkufi. Kuma wani lokaci dan adamtaka na iya tasiri kan mutum. Malaminka zai yi wahala ka raunana shi, haka ne ko ba haka ba? Saboda musamman in shi kadai kai karatu gare shi, in ya haɗi ka haɗi. In ba wannan karni namu da muka ji wawayen zamaninmu, ka ji mutum ya ce ma malamin shi jahili. To in malamin ka ya zan jahili, kai mi za ka zama? Kanka ne kake jarhi? Ko kana so ka ce mana bayan ka yi karatu wajen shi ne ya zan jahili, kai kuma ka zan malami? An fahimci wannan? Amma misali akwai irin mutanen da malamai suke cewa mashhurun bi talab. Imam Zahabi ya yi bayani kan irin wannan da Ibn Hajar cikin Lisanul Mizan, cewa idan mutum ya shahara da neman ilimi, an san shi a majalisan malamai, ana ganin shi cikin malamai masana da suka san ilimin jarhuwar ta'adil, ba wanda ya jarraha shi kuma ba wanda ya yabe shi. Koko waɗanda suka yabe shi din misali ghairu mu'tabari, ba aiki da tawfiqin su. Kamar misali Ibn Hibban kawai ya wasaƙa shi. Ibn Hibban kuma yana da tasahuli a cikin at-tawthiq, ko mu ce yana da sassauci a cikin at-tawthiq. Ko al-Ijli kawai ya wasaƙa shi, kuma mashhurun bit talab, lam yuwathiquhu ghairu haula, sannan ba a samu jarhi gare shi ba, sannan da aka kalli riwayoyin shi ba a rinka ganin shi da mukhalafa ba, baya zuwa da riwayoyin da suke munkarat. To wannan za a karɓi riwayar shi, wannan za a karɓi riwayar shi. Qala Ibn Salah, al-Imam Ibn Salah yake cewa wa tawassa'a Ibn Abd al-Barr, al-Imam Ibn Abd al-Barr shi ya yulwanta, ya buɗe ƙofa sosai. Faqala, yace kullu hamil ilmin ma'rufin, kullu hamil ilmin ma'ruf al-inayati bihi fa huwa adlun. Duk wani wanda yake ɗaukar ilimi, duk wani ɗalibi kenan wanda an san shi yana kula da ilimi, al'inayati bihi ɗin nan, hi ɗin nan tana kuma ga ilimi ne, an san shi da kula da ilimi, ya ce fa huwa adlun, kawai adili ne. To kai yanzu ka ɗauki wannan ka'ida ka ɗabbaka ta da 'yan makarantar ku, kaga duka za su tsira. Duk wanda aka sani da neman ilimi to kawai mutumin kirki ne. Ha, wannan ka'idar ghairu salima. Sai ya ce fa huwa adlun mahmulun amruhu ala al'adala, kawai za mu ɗauki lamarin shi cewa adili ne, hatta ya tabayyana jarhuhu, sai in ta bayyana cewa majruhi ne. Ai akwai al'azkiya waɗannan malam, akwai wanda mugu ne, amma in ba ka kwantar, in ba ka natsu ka san shi ba ka sanin mugu ne. In ka ce kawai zahiri za ka yi aiki da shi, to za ka wasaƙa shi. An fahimta? Ya ce li qaulihi sallallahu alaihi wasallama, saboda annabi yana cewa yahmilu hadha al-ilma min kulli khalafin udulu, wayanda suke zuwa a kowane zamani su maye gurbin malamai su ne adilai. Kamar yanzu ga masu ilimi in sun tahi, masu biyowa bayan su wane ne? Magadansu kenan. To a kowane zamani waɗanda suke ɗauke da ilimin da suke maye gurbin na baya, to su ne adilan wannan zamani. An fahimci hadisin? Wannan hadisi kamar yadda za ku ji nan, Ibn Kathir ya ce ƙala Ibn Salah kenan, ya ce Ibn Salah ya ce wa fi ma qala ittisa'un ghairu mardiyyin.
A cikin abin da Ibn Abdulbarr ya gai akwai yulwanta magana wanda ba a yarda da shi, ba abin da ake karɓa ba ne, kamar magana ta yi hwaɗi da yawa, adilan za su yi yawa ga haka. Wallahu a'lam. Qultu, Ibn Kathir ya ce law sahha ma zakarahu min al hadith, inda abin da ya kawo na hadisin ya inganta, lakana ma zahaba ilaihi qawiyan, da abin da Ibn Abdul Barr ya tahi akan shi da yana da ƙarfi. Sai ya ce walakin fi sihhatihi nazarun qawi, akwai abun dubawa mai ƙwari game da wannan hadisi din. Wal aghlabu adamu sihhatihi, abin da yake mai rinjaye shine hadisin bai inganta ba. Yace wallahu a'lam. Wannan hadisi waɗansu malamai cewa masu kai maudu'i ne, waɗansu suka ce da'ifi ne, waɗansu suka ce hasan ne. Salim ibn Eid al-Hilali littafi ya rubuta mujalladi kan wannan hadisi, wanda ƙarshe ce hadisi ne hasan. Amma daga cikin abubuwan da malamai ke tattaunawa, micece ma'anar hadisin? Umarni ne annabi yake bayarwa ko labari yake bayarwa? In muka ce umarni ne, kamar yadda ya zuwa waɗansu riwayoyi, liyahmil hadha ilma min kulli khalafin udulu, annabi yana kwadaitarwa ne a yi ƙoƙari a gaji wannan ilimin, kowane mutane da za su zo adilansu su yi ƙoƙari su ɗauki wannan ilimin. Adilai na kowane zamani su yi ƙoƙari su zamanto su ne ke ɗauke da ilimin, sai ya zamanto kwaɗaitar da adilan ne annabi yake yi, alaihi salatu wassalam. Wannan ita ce ma'anar hadisin, saboda haka ya zuwa waɗansu riwayoyin. To kenan gaga in an ce hadisin ya inganta kuma wannan ita ce ma'anar shi, baya da wata matsala, sai dai ya zamanto abin da Ibn Abdul Barr ya fahimta hadisi din daban yake da abin da hadisin ke gani. An fahimci wannan? Sai ya ce wa yu'rafu dabtu rawi bi muwafaqati thiqati lafzan aw ma'nan. Wannan shi ake ce ma as-sabru wal istiqra, ka tattaro riwayoyin malami, a bibiye su, a karanta su, kuma sai a auna su da riwayoyin amintattu. Daga cikin hanyoyin da ake gane cewa wane yana da harda, ya ce wa yu'rafu dabtun rawi, ana gane cewa marwaici na da harda bi muwafaqati thiqat, an ga yana dacewa da amintattu. Amintattu sun rawaito hadisai 10, shi ma ya rawaito su yadda suka rawaito, to mun sai yana da harda kenan. Ko sun rawaito hadisai guda 100, shi ma ya rawaito su, sai muka ga 99 su ko 90 su ko 95 misali, dukkan su ingantattu ne, to mun san da cewa wannan yana da harda, duk da yana da 'yan kurakurai wanda suke 'yan kaɗan. An fahimci wannan? Yayi muwafaka da su lafzan wa ma'anan, ta ɓangaren lafazi da ta ɓangaren ma'ana. Wa aksuhu wa aksuhu, kishiyar haka ita ce kishiyar wannan. Me ma'anar wannan? Ana gane cewa baya da harda in yana saba wa thiqat, shine wa aksuhu aksuhu, ai wa aksu zalika huwa aksuhu. An fahimci wannan? Idan muka ga cewa wani riwayoyin shi da yake rawaitowa yana saba ma thiqat, ya'ti bil wailati wal munkarat, sai mu ce huwa munkarul hadith, wannan mutumin hadisin shi munkar ne. Wannan duka Al-Hafiz Ibn Kathir yana bayani ne game da yaya ma ake yi a gane wani adili ne. Alama nawa ya gaya mana yanzu? Ha? Akalla za mu iya dunkule su mu ce guda uku: shahara da alheri, yabon malamai. A cikin yabon malaman, ko da mutum biyu ne ko mutum guda, in dai wanda ya ba da shaidun masani ilimin jarh wa ta'dil ne, ko kuma gwama riwayoyin shi a auna su da riwayoyin malamai. Sai ce wa ta'dilu maqbulun min ghairi dhikri sababi li'anna ta'dadahu yatul faqubila itlaquhu bi khilaf al-jarh. Yace wa ta'dil, hukunta cewa wani adili ne, maqbulu abu ne wanda ake karɓa, min ghairi dhikri sabab, Ko da baka ga dalilin da yasa kace adili ba ne. Saboda me? Li'anna ti'dadahu yatul, saboda lisaho ka ƙididdiga ababen da yasa kace adili ne za su iya yin yawa. Yanzu wani adili ne saboda yana da kalmar shahada, yana tsayar da sallah, yana azumi, yana da kuɗi, yana ba da zakka, yana aikin hajji, yana karatun ƙiyamun laili, yana sadaka, yana salloli na nafila, yana sadar da zumunta. Waɗannan ya ce yaushe za ka gama lisa su? Da haka in kai mutumin kirki ne, ka cika sharuɗa na yin jarhu wa ta'dil, kana ce muna fulanun thiqa, to mu wannan ya ishe mu. Amma ku lura, aljarhu wa ta'dil ba kowa ba ne ke yi. Shi yasa aka rubuta risala kan wannan zikru man yu'tabadu qawluhu fil jarh wa ta'dil. Wa rubuta wannan risala? Al-imam az-zahabi ko Ibn Hajar? Mun saba magana kan risalan nan. Almuhim, wanda ake karɓan maganar shi har a yanzu ba duk malamai ba ne ke magana kan jarhu wa ta'dil, dan har yanzu akwai shi. Amma ba abu ne wanda ake buɗe ƙofa duk wani dan acaba ya shiga, duk wani dan wa'azi ya shiga, duk wani wanda ya ce shi salafi ne kawai shi kenan mu buɗe ma ƙofa tujarrih wa tu'addi. Baka jarhi da ta'dili kai kanka sai ka san adili. Saboda almajruhu la yajrah. Kana gurgu zaka gurguntar da wani, a dan sahunku ne sai ku bi juna ku tafi. An fahimci wannan? Da haka akwai shurut. Al-imam az-zahabi yayi bayanin waɗannan shurut din a cikin al-muqiza, cewa sai mutum ya cika sharadi kaza da kaza da kaza lokaci ake cewa wani yana da damar yayi jarh, yana da damar yayi ta'dili. An fahimci wannan? Yawwa. Da haka fa qubila itlaquhu, da haka aka karɓi itlaquhu, sakin shi. Sai ya ce bi khilafil jarhi, sabanin jarhi, fa innahu la yuqbalu illa mufassaran. Ba a karɓan jarhi sai kai tafsiri, kace wane mutumin banza ne saboda mai mazinaci ne, yanzu ka ga sababul jarhi din. Wane ba a karɓan hadisin shi saboda mai li'annahu kazzab, saboda makareci ne, ka ga sababu mai aljarh. Ba wane ba a karɓar riwaya saboda mai li'annahu mughaffal, ko li'annahu sayyi'ul hifz, ko abun da ya kama da wannan. Ha? Saboda mai mala ya ce ba a karɓan shi sai an fassara, liikhtilafin nasi fihi fil asbabil mufassiqa, saboda malamai suna da saɓani game da sabubban da ke fasikantar da mutum. An fahimta? Faqad ya'taqidu dhalika al-jarihu shay'an mufassiqan fayud'ifuhu wala yakunu kadhalika fi nafsi al-amr. Tayyu shi wanda ya jarhin, ya'taqidu dhalika al-jarih, shi wanda ya jarhin ya kudurce a ran shi wani abu cewa wannan abun yana fasikantar da mutum, fayud'ifu, sai ya raunana mai riwaya saboda wannan. Wala yakunu kadhalika, alhali kuma lamarin ba haka yake ba, fi nafsil amri, a hakikanin al'amari ba haka ba ne, ko inda gairihi, a wajen wani shi ba haka ba ne. Misali, malaman da suka halatta shan annabi su kwankwaɗe abinsu lahiya lau. In kai a wajenka annabi haramun ne, kaga malami yana kwankwaɗan nabi, me za ka ce? Fasik. Alhali kuma tayu shi ne muhaddisun garinsu. Ta ga zaka ce kai wannan, zaka ce majruh saboda mai li'annahu yashrabu annabi. Kaga wannan jarih ne indaka, amma inda gairika. To da haka ana buƙatar kai bayanin sabab ne. Misali, malaman da ba su san da cewa ba an hana muta'a daga cikin tabi'ai, su hadisan halatta muta'a kawai suka yi, kuma suka ci gaba da yin muta'arsu. Sai ka zo riwaya a wajen ka muta'a mice ce?
Haramun, saboda dalilai na sunna sun tabbatar da haramcinta. Shi kuma yana yi saboda tsammani a wajen shi mice ce halal ne. An fahimci wannan? Kaga ba za ka jarraha shi ba, ba za ka jarraha shi ba. Wanda da zan ba ku misalin waɗansu malamai akan wannan, za ku shahararrun malamai ne, an san su a ilimi, amma su haramcin mutuwa a labarin shi bai kagare su ba. Yawwa, da haka kuma ba za ka je ka ɗauki riwayoyin suka ce to tun da su sun halatta mutu'a, kai duk da ka ji hadisan to mutu'a ma halalci a wajenka. La la la, su sai a ba su uzuri game da wannan. Fali hadha, malam ya ce saboda wannan ne ishturita bayanu sababi fil jarhi, saboda haka ne malamai suka sharɗanta dalilin da ke sa in ka jarraha mutum sai ka ga dalilin da ya sa ka jarraha shi. Qala shaykhu Abu Amrin, malam Abu Amr ya ce, Ibn Salah, wa aktharu ma yujadu fi kutubil jarh wa ta'dil. Nan wata mas'ala ce zai koro muna. Idan mun ce ba a karɓan jarhi sai in mutum ya gai sabab, to yaya za mu yi da littattafan jarhu wa ta'dil wanda suke maƙil? Ka ɗauka sai an ce qala Ahmadu anhu thiqa, qala Imamu Ahmad huwa da'if, ba tare da an gai sabab ba. To ya za mu yi da waɗannan littafai? Sai ya ce wa aktsaru ma yujadu fi kutubil jarh wa ta'dil fulanun da'if aw matruk aw nahwu dhalika, fa in lam naktafi bihi in sadda babun kabirun fi dhalika. Abinda ake samu a cikin mafi yawan littafin jarh wa ta'dil, fulanun da'if ko fulanun matruk, wani an yi watsi da hadisan shi, an bar shi, wa nahwu zalika, da abin da ya kamata na ce fulanun munkarul hadith. Yace fa in lam naktafi bihi, in ba mu wadatu da wannan maganganun ba mu ɗauka mu yi aiki, to za mu ruhe koha babba daga cikin manya-manyan ƙohohi. Ha wa ajaba bi anna idza lam naktafi bihi tawaqqafna fi amrihi li husuli ar-ribati bidhalika, li husuli ar-ribati indana bidhalik. Yake cewa wa ajaba, ya ba da amsa game da wannan maganar mai nuna cewa mafi yawan littafan jarhuwar ta'dil ana koro jarhi ba tare da bayanin sabab ba. Yace bi anna, ya ce idan mu idza lam naktafi bihi, in ba mu wadatu da maganganun waɗannan malaman ba, tawaqqafna fi amrihi, za mu yi tawaqqufi kan lamarin. In marwaici ne za mu yi tawaqqufi kan lamarin shi. Saboda me? Li husulin ribati indana bidhalika, don mun samu shakku game da shi tun daga maganganun waɗansu malamai a kai. Me yake so ya ce? Sun ce kai da'ifi ne, amma ba su ga sababi ba. In muka ce ba za mu yi aiki da maganganunsu ba gaba ɗai, to mun toshe wata babbar ƙofa ta inganta hadisai da raunanawa. To sai ce ko da idan ba mu wadatu da maganganunsu muka yi aiki da su ba, to mafi karamcin abin da za mu yi ko shine mu yi tawakkufi game da wannan rawin, tunda an jarraha shi da ba gaya mana sabab ba, to sai mu yi tawakkufi. Saboda me? Li husulin ribati indana bizalika, dan yanzu mun samu shakku a zuciyarmu game da shi. An fahimci wannan? Kamar yanzu misali, mutum ne ka sani mutumin kirki, sai ya ce maka wani ɗin nan ba na gaske ba ne. Iyakacin wannan ya gaya ma wani ba na gaske ba ne. Sai muka ce ka'idar malamai na jarhu ta'dil ba su karɓan jarhi sai an yi bayani. Yanzu shi ya maka bayani? Bai yi ba. To in kuma aka ce ba za ka yi aiki da maganar shi ba, ka je ka karɓi maganar wancan mutumin wanda ya jarraha din, ai akwai matsala. Tunda tayyu bai gaya maka hujjojin ne ba, kawai hujjojin da zai gaye su za ka rena shi. To sai ka ce ko da ban karɓi maganar shi ba, to ni na yi tawakkufi game da wani. Kun fahimci maganar? Ba kai aiki da maganar 100% ba, amma yanzu ka samu shakku game da shi. Samun shakkun da kai game da shi zai sa ka yi tawakkufi game da hadisan shi. Da an kawo sai ka ce a maida su gehe, akwai alamar tambaya akan shi. An gane wannan da kyau?
To bar ku ji abin da Ibn Kathir zai ce game da wannan. Yace qultu amma kalamul a'immatil munsifina li hadha shan fayanbaghi an yu'khadha musallaman min ghairi dhikri asbabi. Yace amma kalamu ha'ula'il a'imma, amma maganganun waɗancan malamai zakakwaran almuntasibina li hadha sha'an, wanda sun kafa kansu, shi da al-intisab, sun kafa kansu domin bayanin wannan sha'anin, su kam in sun yi magana fayanbaghi an yu'khadha min ghairi dhikri sababin, ana iya karɓa ko ba su ga sabab ba. An fahimci wannan? Kamar yanzu ka zo kana karanta riwaya, kana karanta at-tarikhul kabir na al-imam al-Bukhari, sai ya kawo wani rawi ya ce fihi nazarun. Ka kalli Imam al-Bukhari da matsayin shi fi sha'an, sai a ce ba za ka karɓa ba sai in ya gaya ma sabab. Shin Imam al-Bukhari yajrah bi ghairi sabab? An fahimci wannan? To wannan shi ne abin da Ibn Kathir yake cewa waɗanda duk an san su ma'abuta ilimi ne game da wannan, a to ana karɓar maganarsu. Wa zalika, wannan kuma mun gaye shi ne lil ilmi bi ma'rifatihim, dan muna da ilimi game da sanin su cewa masana ne game da wannan lamarin, wa tila'ihim, da kuma zurhin binciken su, wa tila'ihim fi hadha sha'an, da kuma ƙosawarsu, ƙoshinsu a wannan sha'ani. Daga addil'i ne, an san addil'i aiko wanda shi ne awaza, addila awaza, ai awaza za ka ga lankwasowa take hatta kumburo. An fahimta? To in malami ya tumbatsa ilimi sai a ce me tadalla'a fil ilmi, ya zan kamar awaza ilimi, wato ya cika ya tumbatsa. Wattisafihim, da kuma siffantuwarsu bil insaf, mutane ne an san su da me? Insaf, da adalci. Waddiyana, an san su da addini. Wal khibra, an san su da gogewa, experience. Wal nush, an san su kuma da nasiha. La siyama, musamman ma idza atbaqu ala tad'if ar-rajul, idan kaga sun yi ittifaki kan cewa wani da'ifi ne. Ka zo ka karanta Bukhari, Imamu Ahmad, Abu Zur'a, Abu Hatim, su al'ij, duka kowa ya ittifaki, ko da baka ga sun gaisa babba, amma duk maganganun su da ka bibiya sun yi ittifakin cewa mai rauni ne, za ka karɓa. An fahimci wannan? Au kaunihi matrukan, ko sun yi ittifaki cewa matruk ne, au nahwi zalika, au nahwa zalika, ko abin da ya kama da wannan. Fal muhaddithul mahiru, malami masani hadisi, almahiru gogagge, la yatakhajaluhu fi mithli hadha waqfatun fi mawaqifihim fi muwafaqatihim. Kai malami wanda yake gogagge a hadisi, la yatakhajaluhu fi mithli hadha waqfatun fi muwafaqatihim, ba zai ji nauyin ya dace da su ba, wani abu ya dakatar da shi a wajen yi musu muwafaka. Misali kaga a imma na malaman hadisi kaf sun cewa na da'ifi ne, kai a matsayinka na gogaggen malamin hadisi ba ka samun alkhajal. Me alkhajal? Shine ka ji nauyin abu ko ka ji kumyar abu. Ha, ba za ka samu wata matsaya ta jin kunya ba fi muwafaqatihim, a wajen muwafaqa da su, saboda me? Li sidqihim, dan mutane ne masu gaskiya, wa amanatihim, da kuma amanarsu, wa nushihim, da kuma nasiharsu. Ka san da cewa mutane ne masu yin nasiha. ولهذا يقول الشافعي في كثير من كلامه على الأحاديث، أي سبو wannan nema الإمام أبو عبد الله محمد بن إدريس الشافعي yana gai a cikin da yawa daga cikin maganganun shi ala al-ahadithi, ala al-ahadith, a cikin maganganun da yake kan hadisai, sai kaji ya ce la yuthbituhu ahlul ilmi bil hadith, ce malaman hadisi ba su tabbatar da wannan hadisi, wa yarudduhu, gini kan maganar su, sai ga yayi watsi da hadisin, wala yahtajju bihi, bai kawo hujja da shi, bi mujarradi zalika, da mujarradin wannan. Wallahu a'lam, Allah shine mafi sani. Wannan matsalar khulasar da za mu yi akan ta shine, idan dai wani malami daga cikin masana ilimin jarh wa ta'dil Ya jarraha wani rawi kuma malami ne a fannin. Rawi ne gashi ba mu samu wanda ya wasaƙa shi ba, misali ba wanda ya ce siƙa ne ko ɗaya, sai ya ce fulanun da'if, ya yi shuru bakin nan. To za mu yi aiki da maganar shi, saboda babu wanda ba samu wanda yake cin karo da me, cin karo da maganar shi ba. Tunda maganganun malamai akan ruwaya, akan maruwaita guda uku ne: ko su yi ittifaki cewa wani da'ifi ne, khalas, wannan intaha amruhu, ko su yi ittifaƙin cewa wani thiqa ne, ko kuma su yi saɓani. In sun yi saɓani, akwai ƙa'idodi da kake bi na ka saɓanin ya za ka yi da shi. Wannan wani babi ne na daban. In kai zurhi a ilimin jarh wa ta'dil ko mu'amala da maganganun malaman jarh wa ta'dil, za ka san yadda za ka yi mu'amala da su. Amma sai muka samu ga maruwaici, ba wanda ya ce muna thika ne sai mutum guda daga cikin mutanen da suke amintattu, ana karɓan maganganunsu. Ana karɓa ko ba a karɓa? Mala ya gaya muna baya ana karɓa. To kuma sai muka samu ga wani mutum wanda ba wanda ya ce amintacce ne, amma waɗansu malamai kuma sun jarraha shi, ba su gai sabab ba, kuma su ɗin malamai ne a sha'anin. Za mu yi watsi da maganar su? Ba za mu yi watsi da ita ko da ba su gai sabab ba. Amma in an samu cin karo tsakanin maganganunsu, waɗansu sun ce siƙa, waɗansu sun ce da'if, sai mu ce kai da ka ce da'ifi, me ya hujjarka? To anan sai mu ce aljarhul mufassaru muqaddamun ala ta'dil. Jarhin da aka yi kwashin bakin shi, aka yi sharhin shi, za mu gabatar da shi akan ta'dili. To wannan ya ɗaya daga cikin huskokin da ake mu'amala da maganganun malamai. Ya isa ko? Tayyib, mu kwana nan insha Allah.